Ya hana wato ɓata nasaba, ya hana zina, ya hana luwaɗi, ya hana maɗigo, ya hana neman dabba, ya hana duk wata hanya da za a je a biya sha'awa ba wacce shari'a ta amince ta aure ba. Yasa a nan ne muke ƙara jinjina godiyanmu ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya amince ya tura doka majalisa wacce ta haramta auren jinsi. Wannan abin ba ƙaramin bajinta ba ne. Wannan abin an yi shi a lokacin Jonathan, aka kai majalisar ƙasa, da kyar aka samu amincewa mafi yawa suka sa hannu akan wannan doka da ta haramta auren jinsi a Najeriya baki ɗaya. Amma jihohi ba za ta yi tasiri ba sai jihohi sun yi. Idan jihohi suka yi, to an toshe ƙofa mai tsanani, an toshe ƙofa mai mahimmanci, kuma an taimaki al'ummar musulmi. Da mu da muke ta yin aikin yau da gobe, mu muke ga abin da ake ta ƙoƙari. Suna nan ana ta turo kuɗi daga ƙasar waje, ana ta turo miliyoyi daga ƙasar waje, cewa a samu ko a Kano, ko a Sokoto, ko a Bauchi, ko a Maiduguri, a manyan jihohin nan na musulunci, a samu wata rana mace ta auri mace a fili, ko namiji ya auri namiji a fili, ko wani namiji ya juya kansa ya koma mace, ya ci gaba da mu'amala akan mace, a cire male a sa female, ko wata mace ta juya ta koma namiji, a je na ce mata female a koma ana ce mata male, ta shigo masallaci a bata limanci, da mace ce amma ta koma namiji. Ko kuma wani da namiji ne ya juya ya koma wata hajiya, a je a ɗaura masa aure a matsayin hajiya. Wannan abin hatta Turawan suna kyamarsa, domin da wannan Trump ya yi kamfen kuma ya ci zaɓe a Amurka. Ya ce in ya ci zai hana auren jinsi, kuma aka zaɓe shi. Ashe su ma Turawan ba sa so, mu kuma sai danno mana ake da sunan ‘yanci da sunan dama. Mun sha tashin gayya, samari an jefa su cikin talauci da wahala da son zuciya, su yi taro cewa za a yi aure da namiji da namiji. Mu je mu tarwatsa su yau. Ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam su zo su ta surutu, su ta rubuce-rubuce cewa mun danna 'yancin ɗan adam. To idan aka yi doka, kun ga yanzu ba ruwan mu, da mun kama ka sai mu kai ka kotu, alƙali kuma ya yanke maka hukunci. Kuma duk wanda ya auren daga waje ya shigo Najeriya, to a certificate ɗin ya lalace. Ko da ba a Najeriya kai auren jinsi ba, ko ka canza jinsi ba, inda ka shigo Najeriya to ya lalace. Ba za a karɓe ka ka koma wata ƙasa a mai da kai mace, ka shigo Najeriya mu karɓe ka a matsayin mace ba. Ba za ka je kana namiji a mai da kai mace, ko kina mace a mai da kai namiji, ko kuma wani ƙato da wata ƙatuwa su zo taro ko su zo hotel, su shirin da suke har masallaci nan gaba sai an dinga ɗaura irin wannan auren. Limamin da bai ɗaura ba shi ma yana da laifi. To ƙara a ce limamin da ya ɗaura yana da laifi, ko a coci ko a masallaci, in aka kama mutum ya ɗaura auren jinsi, da limamin da shaidun da waliyin duka a kama su a ɗaure su, duk yana cikin dokar. Haka wannan abu ba ƙaramin bajinta ba ne. Turawa mun san ba za su ji daɗi ba, masu kare 'yanci ɗana ba su ji daɗi ba, amma mu wannan abin ya mana daɗi, ya mana farin ciki. Da haka mai girma gwamna, muna maka godiya, Allah saka maka da alheri. Yan majalisa da aka kai muku wannan doka, mun sa muku ido, muna jira nan da nan ku sa mata hannu ta fara aiki a jiha, domin 'ya'yanmu da jikokinmu muke ji a nan baya. Bayan mu muke ji, ba mu san me zai faru ba in har aka ce an wayi gari namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, namiji ya koma mace, mace ta koma namiji, to an shiga musifa, ba a san irin bala'in da zai faɗo cikin al'umma ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka wannan gwamna da alkhairi. Yan majalisa, ku kuma muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri. Ku yi gaggawa, mun ga sanarwa a BBC, mun ga sanarwa duk duniya ta ɗauka, wasu na suka, wasu na yabo, amma mu yabo muke akan a hana auren jinsi. Mu muna godiya, Allah ya sa wannan doka ta zauna, Allah kuma ya sa alƙalai da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su ba ta goyon baya a hana wannan fasadi, a hana wannan barna, kada a ƙaro mana wata musifar a cikin wacce muke ciki, ka ƙaro mana wani bala'in a cikin wanda muke ciki, ka ƙaro mana wani tashin hankalin a cikin wanda muke cikin ma ya ishe mu, muna neman mafita, balle a ƙaro mana wanda ya fi wannan muni. Muna roƙon Allah ta'ala, waɗanda suke ƙoƙarin sai sun cuso mana wannan bala'i da wannan musifa da wannan tashin hankali sabo, Allah ta'ala ka tarwatsa su, ka tarwatsa aniyarsu. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, Allah ka kaskanta kafirci da kafirai, Allah ka taimaki masu taimakon addini. Allah muna roƙonka ka kare mu, ka kare zuriyarmu, ka kare 'ya'yanmu, ka kare matanmu.
Allah ka inganta tarbiyyar 'ya'yanmu, masu tarbiyya ka ƙara musu tarbiyya, marasa tarbiyya Allah ka inganta tarbiyyarsu, masu shaye-shaye Allah ka shiryar da su, masu ƙwacen waya Allah ka shiryar da su, marasa aikin yi Allah ka ba su, marasa ilimi Allah ka ba su, masu kangararrun 'ya'ya Allah shirya musu da su, masu shiryayyun Allah ya ba su shiriya, masu arziki mai kyau Allah ya ƙara arzikin, wanda arzikin su ya kare Allah ya ɗora arzikin, wanda suke zaman lafiya da iyalansu Allah ya ƙara zaman lafiyar, wanda ba su da zaman lafiya Allah ya sa zaman lafiya. Allah kai mana arziki, kai mana wadata, ka tsare imaninmu, ka tsare mutuncinmu, ka tsare addininmu, ka tsare rayuwarmu. Allah kai wa 'yan kasuwanmu albarka, ka ƙara musu ƙarfin tattalin arziki. Halin da ake ciki Allah ka inganta mana, Allah ka inganta mana tsaro, ka inganta mana zaman lafiya, ka inganta mana tattalin arziki. Allah ka tsare imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ka sa wannan damuna ta yi albarka. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci ta yi amfani da shi. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamanka da jin ƙanka da alkhairinka. Allah ka wadata mu.